Shekarar da zan je Sudan, sai na ce ban zuwa ƙasar wasu ban je Lagos ba. Sai na samu wani daga cikin ɗalibai wanda na san ya shekara ta sama 40 yana jan tanka. Na ce shi zai kai ni Lagos. Mai sauraren gidan rediyon Kaduna shekara 30 da sun ka wuce yana ji har yanzu, da Muhammadu ɗan mai ƙaho, direban Makel, ana faɗin shi. Ban manta da katin ka ba, kaza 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 kaza. Muhammadu ɗan mai ƙaho ko? To shi ya ɗauke ni Gadab nan mun ka tashi gidan man Bullet. Na an wuce gidan man Bullet, gidan man Makel na nan. Nan ya ɗauke ni, daga ni sai shi sai yaron mota. Mun ka kama tahiya Lagos za mu. Zai je ya gwada min Lagos sosai ya dawo da ni. To shikenan, me zai faru? Sai mun ka bi hanya, muna nan muna ta tahiya, muna ta labari da shi. Muna ta labari da shi, in mun ka je wannan gari ya ce ka gana an ka taɓa yin kaza, nan ne kaza, nan ne kaza, da diyari na yana nan rubuce. Ina masa in mai da abin waƙa wata rana Allah ya bani iko. Muna ta tahiya, muna ta tahiya, sai mun ka je wani gari ana ce mai Ogbomosho. Ya ce ka ga Ogbomosho, ran nan har daɗi na ji, saboda sai dai ana ta faɗin Ogbomosho, sai ga ni cikin Ogbomosho. Bayan mun wuce garin Ogbomosho sai ya ce mai malam duba, ko da na duba sai na ga wani mutum ya faɗi saman kwalta, ya mutu ya bushe har ya yi hunhuna ba a ɗauke shi ba. Na ce inna lillahi wa, ya ce a malam ai baka hukumin mu da ta yi. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai wani wargi wanga wuri gare shi malam. Ka gani ko? Muna tahiya, muna tahiya, muna tahiya. Sai da mun kai Ibadan. Mun je wani wuri ana ce mai Tudun Wuli ko Wili, Tudun Wili. Mun ga zo nan Tudun Wili sai ya aje mota. Ƙarfe 11:30 na dare mun ka je wurin. Sai ya ce malam zo, sai mun ka zo ya shiga da ni nan ga 'yan iska nan kala kala. Haɗari ga yanan. Sai mun ka biya wani wuri sai ga shaguna ana, "Ah, my friend, come, come, come." Karuwai ga sunan tsirara suna kiranka. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Najeriya aka irin wannan? Ya ce ai malam biyo dai zo mu je. Na ce kai sai ne a dawo mu je. Ya ce, na ce a'a, da Allah dawo mu koma. Ya dawo ya ɗauko ni cikin mota mun ka biyo hanya. 12 da wani abu mun ka baro. Muna tahiya, muna tahiya, muna tahiya, me zai faru? Mun wuce gidan wani ko Mahara Guruwa ne ne. Mun wuce muna abin nan. Sai ga wasu mutane sun ka zo da ƙaramin mota matasa. Sun ka ba mu fiw sun ka wuce mu. Bayan sun wuce mu sun ka rinka yawo haka. Su tare titi su dawo nan, su dawo nan, su dawo nan, su dawo nan. Sai ya ɗaya musu ɗan haka sai ba su fiw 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 sai su jaye sai mu wuce. Sai mun wuce mun bar ganin su, sai ɗaya kuma mu ƙara ganin su kuma sun san fiw, kuma da sun je sai su yi ta yi mana yawo da hankali. A suna wuce mu sai sun ka buɗe wuta ciki, sai ga su sun aza bindigogi haka da ƙirjinsu. Sai ya ce ka gani ko, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce lahiya? Ya ce ɓarai ne. Ka gani? Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To namban motar su ya ce ba su da namba. Ga su nan ka gani. Muna cikin tahiya sai mu wuce su, sai su zo sai su komo su wuce mu fiw, sai su kama mana yawo su tare titi. Suna son su faka, shi kuma ya matse su. Don ya riga ya shirya, ya san kansu, ashe ya yi, ka san direbobin tanka sai a hankali. Ne kuma ina nan in yi wannan zikiri in sake wannan, in yi wannan, in yi wannan, duk addu'o'in da manzo Allah ya faɗa, ina nan in karanta wa ga in yi wannan. Ina ta kiran Allah subhanahu wataala. Don nan sai kiran Allah. Inda Malam Abubakar Gumi na yi da shi zan kira. Amma bai yi. Ba a dogara ga mutum. Ina nan, ina nan, ina nan. Kun gane mahallin shahidi ko? Nan wurin in wani ne wa zai kira, Abubakar Gumi kowa ko Ɗan Fodiyo? To ban kiransu don ba su da amfanin da za su yi nan wurin. Kuma in ma na kira su kuma na zan mushriki, kuma ba ƙaramar shirka ba, shirka babba. To me za su yi min? Ko da yana da rai yana nan Kaduna, yana falke, ya yi wanka, ya shafa jikin shi, yana cikin fara'a sosai, na kira shi bai ji. To ina kenan bayan ya mutu, ya koma ga Allah subhanahu wataala, bale ma da shekaru. Shikenan sai mun ka wuce su, mun yi nisa, sai ya ce haba yan iska, ai mun rabu da su. A'a, muna nan ko sai gashi kamar riƙe mu haka, ina ganin haske ta fiw, yana gudu ya ƙara gudu, sai ya zan kamar riƙe motar mu aka yi wallahi.
Kudo sai ga su kau sun zo sun wuce. Suna wuce mu, ya ce kai, shi ma sai ya ƙara ma tashi bala'i. Mun ka biyo su, ga mu nan ba mu cin musu ba, amma suna gaban mu. Suna son su faka, babu damar fakawa, kuma yawo da kai bai yiwuwa. Sai mun ka kawo wajen 'yan sanda. Muna kawo wajen 'yan sanda, mu kan tanki ne, sai an ka buɗa muna. Su kuma sai an ka tare su. Da an ka tare su, muna nan muna tsammanin za a tsaida su, sai kuma ga su sun sake biyowa. Da sun ka biyo yanzu kan sai sun ka matse mu sosai. Sai ya ba su ba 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 ba, sai sun kai sauri sun ka jaye. Eh, babban wani yana da wani yan matsa sosai. Shikenan. Ba mun wuce su haka sun jaye muna. Can kuma sai mun kai wajen 'yan sanda. Nan ma mu an ka buɗe muna su an ka tsare su. Sai ya ce mai sauri mu je gari, ana ce mai Ogere. Ogere ne ko Ojere? Ogere. To dole nan ina rubuce nake, ina rubutawa da bayan na nake. Duk inda mun ka je in rubuta da ƙarfe kaza, a ran kaza, misalin kaza, mun je wuri kaza. Muna nan kuma bayan mun bar su sai ga su suna ta ƙoƙari. Ya ce da mun kai Ogere nan za mu kwana don ba a shiga Shagamu, rufewa ake. Na ce wurin ƙwarai ne nan? Ya ce kada ka tada hankalinka, na san ko ina. Na ce babu laifi. Muna nan kawai motar nan kuma sai gashi ta zo ta sake wuce mu. Suna wuce mu yanzu kan sai sun ka ɗau mataki sosai. Ashe bayan wannan horn akwai wannan nan na sama. Sai ya tashi tsaye haka ya jawo shi pop pop pop. Sai sun ka firgita in gaya ma, sai sun ka jaye. Suna jayewa sai ya sa kan nan, tun da ya sa kan nan sai ya matse su da bodi. Ai ko da ya jaye bodin ya ce duba ka gane su? Na ce a'a. Ya ce shi kenan. Wallahi ban san dai abin da ya faru ba, amma dai ni abin da ya ce min duba ka gani, ka gane su? Na ce a'a. Ya ce shi kenan. Wallahi daga nan ban sake ganin ƙurarsu ba ko wani abu ko hitila ko ban san wada an kai ba, kwana sun kai ko ma sun kai wannan. A'a, ni dai na ga dai an wuce, ban san abin da ya faru. Ana fahimta sosai? To tafsirin ga 'yan muna son yayi daɗi mu tsaya nan, amma shawara ce mai kuma gani. In mun taso jibi sai mu ƙara tashi wa in kuntum fi raibin. Ina ganin ba laifi ba ne ko? Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.